Wai sai bayan sati 2 da aure tukunne gano da cewa namiji ya aura, ashe ba mace ba. Abin mamaki baya karewa. Wannan da kuke gani sunan shi Muhammad Mutumba, ustazi ne, babban malami ne, Sheikhul Islam a wani babban masallaci da ke Uganda mai suna Masjidin Nur. Tsautsayi ne ya faɗa masa, ganganci ne, ko kuma da gayya ya faɗa? Idan kun ji labarin za ku ba da ansa da kanku. Shi dai ustazi ya ce kawai ya ga kyakkyawar yarinya tana giftawa cikin hijabi ta rufe jikinta, sai ji soyayya ta faɗa ran shi. Suka faɗa cikin kogin soyayya, suka yi nutso, aka yi kwana da kwanaki ana shan soyayya, aka yi watanni ana shan soyayya, amma sai dai kash, har yanzu bai gane cewa fa da namiji yake mu'amala ba. Kuma kun san su ustazai ba irin wannan zancen na no gap ko skin to skin ko kuma zuro hannunka masoyi, daga nesa nesa ake ganin raƙumin yara. Kuma kowa ya san da cewa haramun ne a addinin Musulunci irin wannan tabaran. Bacin an yi aure, aka yi shagalin biki, aka sha biki, amarya ta sha gown, ta ci makeup, dare yayi amarya ta tare. Ango ya ce da ya zo zai kusanci amarya, ta ce masa tana da al'ada. To ango da ke ustazu ne sai ya ɗauke kai ci gaba da uzurin rayuwarsa kamar yadda ya faɗa. To bayan kwana 8 da aure, ko kwana sati 2 za a ce ne, sai yan unguwa suka gano, ko kunce suka kama amarya ta yi sata a makota, suka kama tana haura katanga tana fadawa. Yan unguwa suka ce ba su yadda ba, sai an je police station an caje ta. Kuma bugu da ƙari akwai unguwar da ake raɗe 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 cewa namiji ne namiji, shi dai ango kamar yadda ya faɗa so ya rufe masa ido bai gani ba. Ana zuwa police, kun san namiji ke cacin namiji, mace sacin ɗin uwanta mata. Yana shiga ɓangaren mata ana sacin, sai aka ji tudu. Nan fa ba sai labari ya sha bamban ba. Yanke muku dogon labari da ya koma gajere, daga amaryar har ita angon har shi angon suna can a prison a halin yanzu. Domin amarya ta ce fa ango ya riga da ya san da shi namiji ne kafin ya auren, yana sane ya aure shi, suka haɗa suka rufe baki suka soyayya. Shi kuma ustaz wato ango ya ce bai sani ba, kuma kun san ya saba doka a Uganda su idan aka kama mutane suna irin wannan abun auren jinsi, kulle su ake a prison har abada. Shin me ra'ayinku? Kuna ganin da cewa angon ya fi gaskiya bai sani ba, ko kuma amaryar ta fi gaskiya? Wannan labarin ya faru 2020. Allah ya sa mu dace.